Kuɗin da za a kashe na ɗauke ma'aikata da kayansu da ofis da kayan ofis a kai Lagos, a ba ma'aikata kuɗi su zauna a hotel wata 6, ya ninninka kuɗin da za a gina musu gidaje a ƙara musu ofisoshi a Abuja.
Halin da muke ciki a Najeriya ta Arewa ɗin nan, wallahi yana da ban tsoro da ban firgici.
Bayani dangane da komawar Babban Bankin Najeriya CBN zuwa jihar Legas da ma ma'aikatar kula da jiragen sama ta ƙasa, wato FAAN.
Kuma a nan gurin nauyi ne da ke kan kowane malami. Halin da muke ciki a Najeriya ta Arewa ɗin nan, wallahi yana da ban tsoro da ban firgici. Masu hankali da basira, ko da ba su da ilimin addini, in dai suna da hangen nesa, wallahi so ga wannan tsarin da muke tafiya, kowa ya san ba wannan tsarin ne Allah ya ce mu tafi akai ba. Kuma kowa ya yarda ba gaskiya ake ba, da jahili da malami, da ɗan ƙauye da ɗan birni, da mace da take gida wadda ba ta yi kowane irin karatu ba.
Abin da yake a ƙa'ida, a birnin tarayya kowace ƙasa take ajiye hukumominta domin sauƙin gudanarwa. Lokacin da ina ciyaman na Dala, tana haɗe da Gwale, 1991, 92, 93, lokacin babu waya wannan ta hannu. Sai nake da department guda biyu, guda uku a wajen ƙaramar hukuma, da education da works da health, watan na ilimi da na ayyuka da na lafiya. Na ilimi yana Gadon Ƙaya, na works, na ayyuka da lafiya suna veterinary nan Gwale. Idan kika ga wahalar da na sha ta saduwa da su, wani zubin sai dai a tashi mutum a babur ko a mota a ce je kaka ce ana neman HOD ko education secretary, sannan sun zo za mu yi aikin da muke so mu yi. Kin gane? Ai ba wai favoring ba ne ko kuma son zuciya ne ko kuma wani tsari ne wanda ake so a wadatar da wani ba a wadatar da wani ba. Tsari ne da ake yinsa domin sauƙin gudanarwa. Ce ministan kula da tashar jirgin sama yana Abuja, shugaban ƙasa yana Abuja, amma minista aikinsa 75 cikin 100 yana Lagos. So in yana so ya aiki, kullum sai sun hayo jirgin sama ko sun taho a mota sun zo Abuja, sannan su aiki da shi su koma su kwana. Wataƙila sai sun kwana, sai a ce to a kama musu guest house a Abuja. Ai sauƙin gudanarwa ake magana da ake kai su, aka kawo kowace ma'aikata nan, mai sunanta, a Abuja, don kada shugaban ƙasa ya ce yana so zai wani abu ko majalisa tana neman wani a ce baya nan. Yanzu misali, me yasa Chief of Naval yake a Abuja baya a Lagos? Saboda sauƙin gudanarwa. Shugaban ƙasa zai magana babu ruwa a Lagos, kuma duk ƙasar da ka je haka ne. Shi ya je can ofis ɗinsu za su zo same, amma shugaban ƙasa shi yake nema. Shugaban ƙasa ba zai jiran za a yi shawara sai an kwana biyu wacce zai yi ta cikin minti 2 ko 3. Saboda zai ce kaza yake so, minista ya ce to bari zan tuntuɓe su. To amma wani abin an zo da son zuciya sai ya ga cewa to wannan da aka zo da shi aiki ba zai ba. Ko misali yanzu ɗauki cewa an ce ba su da ofisoshi da gidaje, amma can suna da ofisoshi da gidaje. Na san dai a harka da muka yi ta rationalization, yawancin gidajen gwamnati an sayar, har nasu na Legas ɗin. To ɗauki suna nan, kuɗin da za a kashe a gyara su shekara 20 da wani abu ba kuwa za a rehabilitation ɗinsu, da kuɗin da za a kashe na ɗauke ma'aikata da kayansu da ofis da kayan ofis a kai Lagos, a ba ma'aikata kuɗi su zauna a hotel wata 6, ya ninninka kuɗin da za a gina musu gidaje a ƙara musu ofisoshi a Abuja. In kika zo kika auna kuɗin da za a kashe, tafiyarsu, sa musu tsuguni, gyara matsuguninsu da duk abin da za a yi da zaman su kafin a ba su gidaje wata 6, sai ya ninka wanda za a gina musu gidaje a Abuja. Kuma na san duk ma'aikatar da take ta gwamnati an ba ta filin za ta yi ofis a Abuja, an ba ta filayen da za ta gina gidaje.